Mijin Karuwa, kashi na 22. Mairo kuwa suna fita Hajiya Nafisa ta ce, "Wallahi wallahi sai na ci uban shegun yaran nan. Kin ga yadda suka yi wa Hajiya kuwa? Gaba ɗaya sun karya mata ƙafafuwa da hannuwa." Mairo ta ce, "A'a fa, Rumana ce kawai ta yi wannan iskancin ba Anita, amma gaba ɗaya za mu haɗa 'yan iska." Hajiya Nafisa ta ce, "Yanzu dai ki duba abin da ta ce ta turo miki." Mairo ta buɗe jakarta ta fito da wayarta ta kunna data. Sai ga saƙon bidiyo ya shigo, suka fara kallo. Wata uwar ashar Mairo ta zuba ita da Hajiya Nafisa. Da gudu suka afka cikin asibitin. Garin kamo wuyan Rumana suka cafko Nihal da Anita. Kamar wasu mayan zaki suke kai wa Anita da Nihal duka da shuri. Rumana da Aliya su ma suka shiga jibgarsu. Nan fa asibiti ta rikice, aka shiga raba su. Rumana ta samu damar kuma karya hannun Hajiya Nafisa. Ita kuwa Mairo Aliya ta nakasa mata fuska. Oh, yau na ga ikon Allah. To ko dai dama su Rumana 'yan daba ne. Da ƙyar aka raba su kana suka ɗauki Anita da jini ke zuba ƙasanta. Rumana ta ɗauki wayar Anita, Arun ta kira, bugu ɗaya ya ɗauka. Ta ce, "Arun, ka zo asibiti, ba lafiya." Hajiya Nafisa da Mairo kaɗan ya hana su halaka ma mata ta kashe wayar. Lokacin shi kuma Arun yana zaune tare da Dadi. Yana gaya mai abin da Hajiya Nafisa ta yi wa Umaima. Sai ga kuma wannan kiran. Idanuwansa har sauya launi suka yi zuwa ja saboda tsabar ɓacin rai. Fatansa kawai idan ba su zubar mai da ciki ba. Dadi ya ce, "Arun, dakata, ina za ka je? Ko driving ba za ka iya ba a haka." Ko magana kasa yi ya fice, Dadi na ta kiransa, amma ko waigowa bai yi ba. Da gudu ya ja motarsa ya bar kamfanin. Allah ne kawai ya kai shi asibitin lafiya, kai daga ganin tukin da yake yi, ka san ba lafiya ba. Da shigarsa Rumana ya ci karo da ita, tare suka shiga ɗakin da aka kwantar da Anita. Har lokacin likitoci na duba ta suna ƙoƙarin tsayar da jinin da ke zuba. Alex ne ya fito da Arun ya ce, "Please ka natsu don Allah. Insha Allah ba abin da zai samu matarka da cikinta." Arun ya cika bakinsa da iska ya furzas kana ya samu guri ya zauna. Sai kuma ya tashi kamar wanda aka tsikara. Ya ce, "Rumana, ina 'yan iskan suke?" Ta ce, "Ai gaba ɗaya suna asibitin nan, mun karya wa Hajiya Nafisa hannu. Mun ji wa ƙawarta Mairo rauni. Duk suna ciki ana duba su." Arun wucewa ya kai tsaye shiga room ɗin da ake duba su. Ya dakatar da likitan ya ce gaba ɗayansu babu wanda za a ci gaba da dubawa har sai ya ji sakamakon matarsa. Hajiya Nafisa rai a ɓace ta ce, "Don ubanka idan an sanar da kai ka sa a kashe mu. Ba dan yana asibitin ka bane ka hana a duba mu? Idan muka je wani asibitin ka hana idan ka isa. Dan iskan banza, mijin karuwa." Arun da ta kira shi da mijin karuwa jiya kamar an watsa mai ruwan zafi a fuska. Takawa ya har inda Hajiya Nafisa take kwance. Ya kama hannunta da ya kuma karyewa ya juyar da shi da ƙarfi sai da ta suma. Mairo kuwa ganin abin da ya aikata sai da ta saki fitsari. Ko kallonta bai yi ba ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ta tsira. Kusan awa ɗaya sai ga Dr. Raihan ya fito tare da Alex. Ya ce, "Yallaɓai, congratulations, madam ta fita daga hatsari da ita da cikin da ke jikinta. Mu je ofis, akwai maganar da za mu yi." "Okay" kawai Arun ya faɗa ya shige ɗakin da aka kwantar da Anita. Kwance take kan gado sai bacci take har fuskarta ta ɗan faɗa. Sumbatar ta yi a goshi kana ya shafa fuskar ta ya fito. Ofis ɗin Dr. Raihan ya shiga ya zauna. Likitan ya cire gilashin da ke fuskarsa ya ce, "Yallaɓai, akwai babbar matsala. Sanadiyar dukan da aka yi mata amara ya sa mahaifarta ta samu rauni sosai. Yanzu haka sai da muka yi mata dashen mahaifa saboda cikin ya zauna. Har sai ya yi ƙwari za a buɗe bakin mahaifar. Abin da ya kamata shine ta zauna wuri ɗaya banda aikin wahala da ɗaukar abu mai nauyi da kuma yawan tafiya mai tsayi." Nan dai ya yi wa Arun bayanin abubuwan da ya kamata a kiyaye. Ya ba shi wasu magunguna da za su taimaka wa lafiyarta da cikin. "Na gode" kawai Arun ya faɗa kana ya fito. Lokacin Ummar Rumana ta farka daidai lokacin Dadi ya zo. Bayan ya duba ta ya fito ya duba Anita. Alex ne ya roƙi Dadi ya yi wa Arun magana ya bari a duba su Hajiya Nafisa. Dadi ya ce shi ba zai mai magana ba saboda abin da suka aikata ya yi muni. Saboda haka idan Arun ya ga dama a duba su, idan bai ga dama ba a bar su a haka. Alex ya yi shiru ya rasa yadda zai shawo kan Arun. Aka bai wa Umaima Ummar Rumana sallama suka wuce gida. Rumana ta zauna wurin Anita, Nihal ma Alhajin ta zo suka wuce gida. Aliya ce kawai da Rumana wajen Anita. Arun kuwa gida ya wuce wanka ya kana ya ɗauko wa Anita kaya tare da abincin da masu girki suka girka. Lokacin da ya dawo ta farka babu abin da ke mata ciwo. Kayan abincin ya baiwa Rumana sannan suka fita. Wanka ya yi wa Anita kana ya sauya mata kaya. Ya haɗa mata abinci kaɗan ta ci ya bata magani.
Rumana kuwa bayan sun kammala cin abinci suka dawo ciki. Arun ya ce dakta ya baiwa Anita sallama, gida za su wuce. Sai bayan sun fito ne Alex ya ce, "Please Harun, a duba su Hajiya Nafisa." Ya kalli likitan ya ce, "Kana duba su, su bar min asibiti." Ya fita yana rungume da Anita. Rumana ta wuce gidan Daddy wurin ummanta, Aliya kuma ta wuce gida. Hajiya Nafisa kuwa sai da ta suma ya fi so uku kafin a gama ɗora mata hannun. Mairo kuwa sai da aka yi mata ɗinki a gefen fuskar ta kana aka sallame su. Hajiya Nafisa ta ce, "Amma dai wallahi Arun ba shi da imani. Shege la'ananne, wallahi sai na bakanta rayuwarsa, sai na sa shi cikin bala'i da masifa." Mairo ta ce, "Ƙawata, ki yi shiru kawai, ki bari mu ƙarasa gida yanzu mu je mu duba Hajiya idan ta farka." Suka nufi room ɗin da aka kwantar da Hajiya Gaje, har lokacin bacci take saboda allurar da aka yi mata. Wurin Dr. Raihan suka shiga, ya ce su je gida kawai, idan ta farka za a kira ta. Bayan sun fito Mairo ta ce, "Kin san abin da za a yi yanzu? Mu wuce wurin boka kawai, saboda aikin malam baya tafiya." Nafisa ta ce, "Kin san fa bana son zuwa wurin boka." Mairo ta ce, "Ai kuwa haƙuri za ki yi mu tafi, saboda kin ga abin da ya faru yau. Wallahi ina da tabbacin daɗin Arun ba zai bar ki haka ba. Amma idan ba za ki je ba shikenan, mu je na sauke ki gida, na wuce inda mahaifiyata take nima na yi jinyarta." Hajiya Nafisa ta ce, "Shikenan, amma daga yau ba zan kuma zuwa ba sai dai idan ke za ki je." Mairo ta ce, "Na ji, mu tafi kawai." Mairo ta ja motar suka kama hanyar wani ƙaramin ƙauye. Tafiyar awa 1 suka yi suka isa. Gefen hanya suka ajiye motar kana suka hau mashin ya kai su bayan ƙauyen. Nan gidan bokan yake. Da zuwan su Mairo ta fara zuba wa boka kirari. Ya dakatar da ita ce, "Na san abin da ke tafe da ku, yanzu buƙatar ku za ta biya." Ya faɗa yana buga hannunsa ƙasa sai ga wata tukunya ta fito da ruwan jini ciki sai ta farfasa yake. Ya ce Hajiya Nafisa ta sa hannunta ciki, akwai abin da za ta ɗauko. A razana ta kalli tukunyar kana ta kalli Mairo. Dafa kafaɗar ta ta ce, "Ki sa hannunki kawai, yanzu ki sha mamaki, babu abin da zai faru." Boka ya daka musu tsawa, jikin Hajiya Nafisa sai karkarwa yake. Ta ɗaga hannunta mai lafiya za ta sa, ya dakatar da ita. Ya ce, "Wanda aka karya ki shi za ki sa." Har wani gumi take sharewa ta sa hannunta ciki. Carab ta ji an riƙe mata hannu. Mairo ta dafe mata baki saboda kar ta yi ihu, sai shure-shure take. Lokaci ɗaya ta daina kana Mairo ta sakar mata baki. Boka ya ce, "Fito da hannunki." Ta fito da shi riƙe da wata laya. Ya ce, "Kwance ɗaurin da ke hannunki." Tana kwancewa kamar bata taɓa karyewa a hannunta ba, lafiya lau. Mamaki ne ya kama ta sai juya hannun take. Boka ya ce, "Ki ɗaura wannan layar a ƙugunki. Duk rintsi kar ki cire ta koda da wasa. Daga yau za ki daina sallah na sati ɗaya. Sannan kuma ki ɗiga jinin al'adarki cikin abincin mijinki ki bashi ya ci. Daga yau ya dawo hannunki. Sai abin da kika ce zai aikata, duk abin da kike buƙata za ki samu. Za ki zama mace mai iko da faɗa a ji. Amma fa wannan matar da ya aura ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Tana nan a gidan da ita da babu duk ɗaya ne." Godiya suka shiga yi wa boka kana Mairo ta buɗe jakarta. Ta ajiye mai kuɗi masu yawa kana suka baro gurin. Bayan sun kama hanyar komowa gida Hajiya Nafisa ta ce, "Kai amma gaskiya ƙawata ke ta daban ce. Yau kin kawo ni inda aka magance min matsalata. Ina alfahari da ke sosai. Na rasa wani irin tukuici zan baki." Murmushi Mairo ta kana ta ce, "Ai bana buƙatar komai naki ƙawata." Hajiya Nafisa ta ce, "Shikenan, an jima za mu shigo ni da daɗin Husna mu duba mama." Har gida Mairo ta ajiye ta kana ta wuce. Abin mamaki Daddy na zaune falo tare da Umaima da Rumana suna tattaunawa akan abin da Hajiya Nafisa ta aikata. Har yana cewa idan ta dawo gidansu zai tura ta har sai ta gane kuskurenta. Amma tana shigowa suka haɗa idanu ya wani zabura ya tashi. Ya ce, "A'a, waye ya kawo ki? Yanzu nake son tafiya na ɗauko ki fa. Sannu, yaya hannun naki?" Daddy ya jero mata tambaya yana riƙo hannunta. Umaima kuwa da Rumana mamaki ne ya kama su. Rumana ta ce, "Ikon Allah, lallai tsafi gaskiyar me shi." Umaima ta ce, "Rumana, dan Allah ki shiru, bana son wata rigima kuma. Yanzu mu je ki mai da ni faɗina. An jima Asma'u za ta zo ɗiyarta za ta zauna ta kula da ni. Komai lokaci ne, wata rana sai labari." Hajiya Nafisa kuwa wani fari ta da idanu kana ta ce, "Ai ban yi zaton za ka je ɗauka ta ba. Da ka je asibitin ai ko nema na baka yi ba. Waccan shi Umar matar ka duba ka dawo." Daddy ya ce, "Ba haka ba ne, ki yi haƙuri uwar gida. Ba zan sake ba, mu je ciki na haɗa miki ruwan wanka." Ko kallon inda su Umaima suke bai sake yi ba ya haura sama. Wata dariya Hajiya Nafisa ta sheke da ita kana ta ce, "To yanzu dai sai a kula, duk abin da yarinya ta yi wa uwata, to akan uwarta zan rama, Kuma babu abin da za a yi. Ke kuma Umaima, yanzu zan ga da wace kafar da wani hannun za a je gurin miji. Ana yi masa kwarkwasa da karuwanci, wallahi a haka zaki dawwama. Ta juya ta haura sama. Rumana ko murmushi kawai ta bata ce komai ba. Umaima ta ce, "Karki damu, duk abin da Allah ya hukunta sai ya kasance, kuma wannan abin nata na ɗan lokaci ne." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.